Akan Gaskiyata, babi na 70. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi ya yi mata, amma bai ce komai ba. Tuntuni idan suna zaune da abokan nasa aka kira sallah suka tashi, sai ya ji wani iri babu daɗi. Abin na cizon zuciyarsa sosai. Ita ma Joy shiru ta yi, sai ta yi tagumi. Suna nan zaune shiru har duk suka dawo. Aisha ta nufi kicin domin shirya abinci. Su Hafiza duk suka bi ta suka taimaka mata. A falon aka shimfiɗa ledar cin abinci suka shirya abincin a kai. Kowa yana kusa da matarsa. Suka ci abincinsu. Ita dai Aisha ta kasa sakewa ta ci, don kunyar su Tahir take ji. Ya Khalil na lura da ita sosai. Sai da ya gama cin nasa sannan ya maida hankalinsa kanta. Karɓar cokalin ya yi a hannunta. Babu musu ta bashi, don bata san me zai yi da shi ba. Sai kawai ta ga ya ɗebo ya nufi bakinta da shi. Idanu ta zaro waje. "Na ƙoshi Allah Sadauki." Ta yi maganar a hankali. "Na ji kin ƙoshi, amma karɓa dai." Roƙon shi za ta fara yi ya dakatar da ita. "In fa baki karɓa ba, ni na san me zan miki yanzu a wajen nan. Dan sai na saka ki jin kunyar su fiye da wadda kike ji a yanzu." Bata bari ya ƙarasa ba ta buɗe bakinta da sauri ya zuba mata. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Ashe duk suna kallo da jin abin da ke faruwa. Sunna kai Aisha ta yi jikin Ya Khalil, yayin da shi kuma yake murmushi. Haka suka ci suka sha cikin nishaɗi. Bayan sun kammala suka taimaka mata wajen gyara wajen tsaf. Sai da aka yi sallar la'asar sannan Aisha ta yi musu rakiya cikin gida. Duk sai da suka je suka gaida kowa a gidan. Saboda Aisha ta kular da Momi, sai ta bar ɓangaren ta ya zama ƙarshe. Ai kam saƙon Aisha ya isa ga Momi, don zuciyarta ta yi ƙunci sosai. A ganinta, ita ya cancanta su fara zuwa su gaida. Su Mufida sai an taya ma Aisha harara suke yi, ita ko ko a jikinta. Su suka ga za su iya, wai sautin mahaukaciya. Ba su wani daɗe ba Aisha ta ce su tafi. Momi kasa haƙuri ta yi ta ce, "To isasshiya, ba za su tafi ɗin ba. Ke dai tafi ga hanya nan, ko akwai wanda ya riƙe kin?" Shigowar su Ya Khalil ya katse ma Momi bayaninta. Sarai kuma Ya Khalil ya ji da Aisha Momi take. Amma ko da suka haɗa ido da Aishar, sai ta sakar masa murmushi mai kashe zuciya. Shi ma bai san sanda ya maida mata martani ba. Duk hakan na faruwa ne a kan idon Momi da Aliya. Ai kam baƙin ciki tamkar zai kar su a wajen. Har suka tafi Momi na antaya ma Aisha harara. Ita kam Aisha na sakar ma Momi murmushin ƙular da zuciya. Sai bayan sallar isha'i sannan suka tafi, suka bar Aisha da kewa. Ita dama akwai saurin sabon tsiya da mutane. Monday morning, around ƙarfe 11, Ya Khalil ya saka aka kawo masa mai aikin Hajiya Kaltum har ofis. Da ka ganta ka san a tsorace take. Ya Khalil na zaune saman kujerarsa yana duba wasu files. Mahfuz ya shigo da yarinyar. Matashiyar budurwa ce, ba za ta wuce shekara 19 ba a duniya. Cikin daka tsawa Mahfuz ya nuna mata kujerar gaban tebul ɗin Ya Khalil. Bai ɗago ya kalle su ba. Yana ci gaba da aikinsa. Mahfuz ya ce, "Sir, ga yarinyar." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ok, za ka iya tafiya." Sai da ya yi salute nashi sannan ya fita. Kusan mintuna 10 yana ta aikinsa, bai sake bin ta kan yarinyar ba, da take zare idanu. Sosai tsoronsa ya shige ta, don tsaf ta gane Ya Khalil ɗin, tunda tana zuwa gidansu idan Hajiya Kaltum ta aike ta. Ta ga kuma hotunansa a jikin abubuwan bikinsa da Hajiya Kaltum ta buga, su ma har aka babba su. Fuskarsa a ɗaure ya ɗago yana kallonta. Bayan ya haɗa files ɗin gabansa waje ɗaya ya ajiye. Bindiga ya nuna mata. "Kin san wannan ko meye?" A tsorace ta gyaɗa kanta. "Ba za ki buɗe baki ki min magana ba?" Bindiga ce. "Menene aikinta?" "Harbi. Idan aka harbi mutum da ita a ciki ko kansa ko ƙirjinsa, me ke faruwa?" Idonta cike da ƙwalla ta ce, "Zai mutu yallaɓai." "Thank God da kika san aikinta. To in har baki bani amsar tambayar da zan miki ba, sai na tarwatsa ƙwaƙwalwar kanki da ita.
Wallahi insha Allah zan faɗa maka komi da kake buƙata in har na sani. Da kyau 'yar gari. Meye sunanki? Sunana Sakina. Sakina, kin san me yasa aka ɗauko ki aka ajiye a nan har na tsawon kwanaki 4? A'a yallaɓai. Ina son wasu bayanai a wajenki ne. Meye alaƙar ki da gidan Alhaji Mustapha Adamawa? Ni mai aiki ce a gidan yallaɓai. Aikin me kike yi? Sharan ɗakuna masu gidan, sai kuma falo da dai sauransu. Uhum. A tunanina wanda ka yarda da shi kake sakarwa shiga lungu da saƙo na gidanka ko? Don ya gudanar da irin aikinki. Da alama ke ma masu gidan sun amince da ke kenan. Cikin in'ina ta ce, haka ne yallaɓai. Amma ni ma duk sanda zan yi wannan aikin, musamman na bedrooms nasu, sai wani ɗan gidan ya tsaya a kaina har na gama, sannan mu fito tare. Shiru ya Khalil yayi yana kallonta. Ya koma jikin kujera yana lulawa a hankali. Riƙe da bindiga, yana sosa ta akan kwantaccen sajensa zuwa baki. Sakina dai a tsorace take sosai. Tunda take bata taɓa ganin bindiga ido da ido haka ba, sai dai ta 'yan sanda, ita ma daga nesa ne. Kusan mintuna 2 bai sake cewa komai ba, sai zuwa can ya jawo mata tambayar da ta gama rikita dukkan ilahirin halittar jikinta. Hakan yana nufin ba su yarda da ke ba kenan ke ma? Duk da tsawon shekaru 5 da kika ɗauka kina aiki a gidan? Shin wace ce ma Talatuwa a gidan? Tsoro, razana, kaɗawar ciki da ta zuciya duk suka riski Sakina lokaci ɗaya. Ta kasa cewa komai, sai zufa da ke keto mata ta kowace gaɓar jikinta. Cikin daka tsawa ya ce, na ce wace ce Talatuwa a gidan da kike aiki? Yallaɓai, faɗarta tamkar salwantar da rayuwata ne na rantse maka. Sannan ban san me yasa ba su yarda da ni ɗin ba. Wani murmushin ƙasaita ya yi, tare da faɗin, da kyau yarinya, an zo wajen. Ki faɗa min, ko kuma kafin ki koma wajensu su kashe ki, ni zan saka alburushin bindiga na a cikin kanki. Sai dai a kai musu gawarki su tambaye ta. Hawaye masu zafi suka fara zarya a kumatun Sakina. Ta ce, yallaɓai, zan faɗa maka. Amma don Allah ka rufa min asiri, kar ka ce ni na faɗa. Kansa ya jinjina mata yana lumshe idanu, amma bai ce komai ba. Ta ce, shekaruna kusan 5 ina aiki a gidan. Lokacin da aka kawo ni ban wuce shekara 14 ba. Kuma Talatuwa ce ta ɗauko ni daga ƙauyenmu na Boza a Fika Local Government, jihar Yobe. Mahaifina da hannunsa ya ba da ni wajenta, bayan ta ba shi maƙudan kuɗaɗe. Ina kuka mahaifiyata na kuka aka taho da ni. Ko da aka kawo ni Abuja, wani gida aka kai ni. A gidan akwai 'yan mata da yawa, ƙanana da manya. Kuma kowanne irin yare da ke Najeriya za ka samu, har da ma 'yan Nijar da wasu ƙasashe maƙwabtan Najeriya. Ban fahimci abin da ya tara waɗannan mata a gidan ba. Aka ɗauko ni aka dawo da ni gidan Alhaji Mustapha. Ni kaina ban san dalilin yin hakan ba. Amma daga nan ne na ci gaba da aiki a gidan. Alhaji Mustapha ba mazauni ba ne ba, shi ya sa gidansa ya zama ƙarƙashin mulkin matarsa. Duk da dai nakan ji masu gidan sukan tattauna akan Hajiya Kaltum tana da kishiya, kuma Alhaji Mustapha ya fi zama a can. Yallaɓai, satar amsa ɗaya zan baka. Na san kai ɗin ƙwararre ne don nakan ji firarka a wajen yaran gidan. Suna yawan yaba ma ƙwazonka saboda soyayyar da Baby take maka. Da sauri ya Khalil ya taso daga jikin kujerar. Kin ga, faɗa min wace satar amsa ce? Bar batun waccan shirmen. Sakina ta jinjina kanta ta ce, Yallaɓai, mafi yawancin masu zuwa gidan wajen Hajiya Kaltum, namiji ko mace, za ka same su da wani tambarin hoton burtutu na kunama a damtsen hannunsu na hagu. Tabbas wannan shi ne tambarinsu. Wannan kawai na iya fahimta tattare da su yallaɓai. Wallahi iya gaskiyata na faɗa maka. Don Allah kar ka kashe ni, kuma kar ka ce ni na faɗa. Kwantar da hankalinki, zan sa a maida ki yanda ba za su fahimci komai ba.
Da sauri ya ɗauki waya ya yi kiran ofis ɗin Mahfuz da Bashir. Babu daɗewa sai ga su sun zo kusan a tare. Sai da suka kame tare da salute nashi, sannan Ya Khalil ya ce, "Mahfuz, a maida yarinyar nan. Amma yanda ba za a iya fahimtar sace ta aka yi ba." "Ok sir." "Ki bi shi ku je. In har ina buƙatar ƙarin bayani, zan sa a kuma ɗauko min ke." "To yallaɓai, na gode." Ta yi maganar tana hawaye, don ba ta fatan a kuma kawo ta wannan wajen. Sai da aka ɗaure idonta kamar yadda aka kawo ta sannan aka fita da ita. Ya Khalil ya maida hankalinsa a kan Bashir da ke zaune. "Bashir, ina buƙatar hotunan gawar David." "Ok sir, bara na kawo. Amma akwai na binciken ƙarshe da aka yi, suna hannun Oga Joseph." Jinjina kai Khalil ya yi, ya kira Joseph akan ya kawo masa fayil ɗin binciken mutuwar David. Babu daɗewa sai ga Joseph ya iso. Karɓa Ya Khalil ya yi, ya fara bincike. Zuwa can ya ɗauki wani hoto da David ke shimfiɗe a tebul. Doctors na ta aikinsu a kan gawar. Damtsen hannunsa Ya Khalil ya kalla. Cikin zare ido ya ce, "Joseph, hoton meye wannan?" Karɓar pictures ɗin ya yi yana kallo. "Sir, in har hasashena ya yi daidai, wannan kunama ce. Duk da ba a gani da kyau." Da sauri Ya Khalil ya miƙe yana faɗin, "Joseph, ina son ganin gawar David yanzun nan." "Ok sir, idan ka shirya sai mu je." Cikin takunsa na jarumta da isa yake tafiya. Yanayin shi kawai zaka kalla ka gane ransa a ɓace yake. Sun shiga inda aka ajiye gawawwakin waɗanda wahala ta saka su mutuwa, ko aka kashe su. Ba kuma dai abu mai mahimmanci ya saka aka ajiye gawar tasu ba, don a yi bincike a kanta ne kawai. Ma'aikatan wajen sai kamewa suke yi, kasancewar su ma police ne amma likitoci. Ba kai tsaye Ya Khalil suka shiga wajen ba, sai da aka ba su wata riga suka saka, suka rufe dukkan jikinsu har hannayensu da hanci sannan suka shiga. Dr. Saddam, mai bincike akan gawar David, ya buɗe abin da aka lulluɓe shi da shi. Bayan an jawo gawar daga cikin wani glass, fitilu aka kunna saitin gawar David. Dr. Saddam ya ba ma Khalil wata fitila mai haske. Suna haska damtsen hannun David na hagu sai ga hoton kunama. Hoton wajen Joseph ya ɗauka har sau biyu sannan suka fito. A hanya Khalil ke ce ma Joseph, "Wato da muna aiki ne a birkice, ko kaɗan mun gaza samun bakin zaren matsalarmu sai a yau. Tabbas akwai masu laifin da ke da alaƙa da juna a station ɗin nan, amma waɗanda suka kashe David ba su san wannan sirrin ba. Mu kanmu ba mu san da hakan ba. Wannan tambarin kunamar yana nufin tambarin wata ƙungiya ne kenan." "Maganarka gaskiya ce sir, amma ya aka yi ka gane wannan tambarin kunamar?" Ya Khalil bai ba shi amsa ba har suka ƙarasa ofis ɗinsa. Ya ce ma Joseph, "Kira min Tahir, Yusuf, Adams da Solomon." Duk maganar kiransu cikin mintuna ƙalilan ne. Babu daɗewa sai ga su sun zo. Yana shan shayin da ya haɗa suka shigo. Kowa ya zo sai ya yi gaisuwa sannan ya zauna. Kowa ya yi shiru yana sauraron boss. Khalil ya miƙe hannunsa ɗauke da mug ɗin tea yana sha a hankali. Idonsa a kansu. "Kun san dalilin kiranku?" A tare suka ce, "A'a sir." Remote ya ɗauka ya kunna TV ɗin ofis ɗin. Sai ga hoton kunamar da suka ɗauko a jikin gawar David. "Wannan kunama ce. Ita wannan kunamar ta kasance tambarin na wata ƙungiya ne. Kuma na same ta a jikin David. Ranar Tahir ke sanar min kana zargin alaƙa a tsakanin David da Barau Modibbo ko? To yanzu ina son a binciki wannan kunamar a jikinsa. Ba ma shi kaɗai ba, har da duk wasu criminals da ake zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi kamar David. Sannan David yana safarar yara shi ma. Kenan duk mai alaƙa da shi akan bigire ɗaya suke? Za mu gudanar da aikinmu da lura. Shi ya sa na tara ku, ku ɗin amintattuna ne. Ba na buƙatar a saka wasu yara a aikin. Da kanmu za mu yi, saboda akwai magoya bayan su David a cikinmu. Wannan ne ya saka su kashe shi don kar ya faɗa mana komai." Gaba ɗayansu suka jinjina masa kai.
Adams ya ce, "Sir, ai kuwa akwai wannan hoton kunamar a hannun Moses." "Da gaske?" "I'm telling you, sir." Kenan.